Thunder Blowers Online TV.
Ya kuke ganin za a iya ɗinke barkar jam'iyyar APC? Saboda ka dai ji zargin da abokin ka yi yanzu, ita shi ne za mu dawo gare ka, ai za mu yi zagaye ne. Ka ji zargin da yi kuma ya sa jam'iyya tsakiya ta tuhuma. So kuma dai ka ji kalaman speaker na ƙarshe, shi ma yana magana cewa ba a mai gidan gidan ku adalci ba ga tahiyar da an kayo ta tahiyar APC a jihar Zamfara. Me ya kake ganin za a ɗinke barakar jam'iyyar APC, domin wa'yan ga matsalolin idan an ka bar su hoto za su iya ruguza jam'iyya?
To alhamdulillah, Dr. Anas, na je duka dai abubuwan da aka tattauna. Sannan kuma kwa ɗauke ita jam'iyya dama sunanta kenan jam'iyya, wato abu ne na kamar jam'i, Haɗaka ce ta wannan da wancan da wancan da wancan.
Haɗaka ce. Da na ƙwarai da mara.
Babu bambanci na aƙida ko kuma addini ko mai haka da sauransu, duka ana yi. So wato matsalolin nan musamman wanda suka shahi jam'iyyar nan, don kasan su koyaushe akwai kowane lokaci yana nashi peculiar problem.
Ƙwarai ko.
Kamar yanzu misali, lokacin da aka kare zaɓen 2019 akwai kalar, lokacin zaɓen ma 2019 akwai kalar matsalolin da yanayin da aka yi na rikici.
Da rigimar da
So lokacin da yanzu mai girma gwamna ya shigo, a His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, shi kuma ta haifar da wata matsala, wadda matsalar da ya samu shine, ba zan manta misali, tun lokacin da aka rantsar da shi a matsayin gwamnan jihar Zamfara, babu wani abu da ake jihar nan baya ga siyasa. Ya baro jam'iyyar PDP, an rantsar da shi a matsayin gwamnan daga jam'iyyar PDP, ana ta rikita zuwa kotu, zuwa can wurin, har aka kai ga biyu. Sannan aka sake dawowa bayan ya ayyana cewa yana son shigo jam'iyyar APC, kuma nan aka dora wasu rikita, kuma aka yi ta rikici. Aka zo bayan ya shigo jam'iyyar APC, wa'annan suna so su shigo, wa'annan ba su ya shigo, ya shigo, aka kuma dora wani rikicin, sabon rikicin daban. Wasu na ganin cewa a'a, kai dole ma sai an ba su. Ai muna nan cikin jihar nan, Dr. Anas, aka yi rikici cewa wasu na neman lalle sai an sako musu kaso 40 cikin jam'iyya, su cikin jam'iyya za su ba da kaso a 40 cikin jam'iyya, su kuma a ba su kaso akalla 60 ma. Wani lokaci sun ayyana haka, wani lokaci su ce a ba su 50-50, a ba mu kaso 50 cikin gwamnati, mu kuma za mu ba da kaso 50 cikin jam'iyya.
Saboda takamarsu a lokacin Kai.
Saboda me? Saboda suna kallon cewa a wai su adda jam'iyya. Kuma wannan mai shi wannan da awat wanda yake jagora ne wancan lokaci, don kowace lokaci ne tahiya yake yi, ai ita kowace gwamnati na gadon gwamnati.
To ai jagora jagora ne.
Jagora ai koyo shi jagoran, idan yau kana iya zama jagora yau, ka sauka gobe wani ya wani.
Ina ganin jagorancin da ya lokacin duk masu gidajen ku su sun ka amince sun ka Shi ne
Lokacin babu gwamna. Ba gwamna a jam'iyyar APC, don haka aka bashi jagoranci saboda shi a gwamna. Sannan kuma bayan an kare siyasa zaɓen 2019, babu jam'iyya ba ta da wani mutum wanda babba wanda ya kai shi. Wannan yana cikin dalilin da yasa aka bashi jagoranci. Sannan cikin abubuwan da muke kallo yanzu misali sauransu, ni na wurin bayan lokacin da mai girma gwamna a His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, kamin zaɓen 2023, ya kira sai fara, ya ce zai fara da garin Gusau, ya ce zai wani abin da aka ce ma test of mic. Ni ina cikin mutanen da, in fact, ni aka kira aka ce in aka bani sunayen mutane akalla za su kai mutum 10 daga gidan Honorable Dr. Aminu Sani Jaji, in kira waɗannan mutane za mu yi attending meeting, taro da za a yi da girma gwamna a cikin gidan gwamnati. Muka zo muka taro, aka yi taro daga kowane ɓangare. Na ɗauka ko da yanzu isko mutum goma goma ne aka tara, ko da zo wurin nan sun isko akwai ɓangaren da suna da mutum ya 50, wani suna da shi sun ma haɗari. Amma a haka aka zo muka zo aka zauna, aka mai girma gwamna ya shigo ya yi jawabai, ya bayanai, bai ba kowa damar magana ba. Ya ce ba wani ba ne na magana, amma abin da yake so shine, na farko yana so ya test on mic, na biyu yana son a ɗinke barakan nan da ake ce ma gidan wani, gidan wani, gidan wani. To na ɗauka ga wannan lokaci kwa ɗauke mun ga ya ɗauko hanya wadda akalla ko ba komi za ta samar da haɗin kai. Haɗin kan nan idan ya samu, shi zai samar da rinjaye da kuma nasara ga jam'iyyar. To da aka zo aka yi wannan, bayan an samu tun goma goma, an ƙare wurin taro, ya faɗi ga ra'ayi, ga abubuwan da yake so a yi, babu gida gida, ba wannan ɓangare, ba bangaranci, ba mi ba mi da sauransu. Aka ƙare kuma sai aka ce za a ɗauki mutum biyu da kowane gidan ɗan siyasa. Ni ina cikin mutanen da aka ɗauka mu biyu, da ni da Honorable Ibrahim Umar Tanko, ɗan Galadiman, ɗan Malikin Gusau, Garkon Galadima.
Maliki.
Mu biyu aka ɗauka cewa mun fito da gidan Jaji, za mu wakilci mutanen da suke gidan Jaji a cikin wannan kwamiti. His Excellency Senator Hassan Muhammad Nasiha shi jagoranci wannan kwamiti. Kusan mun yi zama akalla zai kai biyu zuwa uku, wanda awanni mun taɓa zaman da muka kai awa 9 muna mitin a cikin gidan gwamnati. Duk lokacin da aka yi wannan sanarwar, lokacin da mai girma gwamnati ba sanarwar cewa ya hana zirga-zirga, ya hana, ya hana, ya hana da sauransu, a wannan lokacin muka fara wannan zaman na tattaunawa. So mun ɗauka a wannan tunani Da kuma wannan tsari da zo da shi, gurgurun hali zai magance wannan matsala ta gida-gida. To amma abin da ke so in haɗa maka, in hita maka a nan shine, lokacin da aka zo lokacin zaɓe na wanga zaɓe wanga da gabata na shekara ta 2023, kwamiti aka yi kamar yadda dan uwa ya faɗi, Sadi Salwa, cewa babu wani girma da wani matsayin da aka ba Honorable Dr. Aminu Sani Jaji. A kowace runwa ta zaɓe, runwa 3,529 faɗin jihar Zamfara, an yi kwamiti na mutum akalla 24 huɗu gidan kowane ɗan siyasa. Gida uku ake yi: gidan Abdulaziz Yari a kawo mutum 24, gidan da His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawalle Maraba a matsayin shi na gwamnati za a kawo mutum 24, gidan Sanata Kabiru Garba Marafa za a kawo mutum 24. Faɗin wa'annan ruhuna na zaɓe jihar Zamfara wanda suka samar da mutum 72.
To amma na Black, abin da wasu ke zargin bari Bari in jaddada ma abin da wasu ke zargi, cewa ku 'yan siyasar gidan Aminu Jaji, ko yaushe ku kun hison ku yi abun ku daban, ko ku cika making reference to wa'anga gidajen domin a yi mu'amala ba.
amma kakamance cikin wa'annan.
Shi ba su neman wanga zargin sun shayi ne.
yanzu Yanzu nan ba an kira mu ba a lokacin da za a yi wannan kwamiti na wanda aka ce a zo a cire wannan suna, kada a ci gidan wane, gidan wane, gidan wane. To ni hana lokacin da aka zo lokacin zaɓe, wanda shi azama sensitive lokacin da ya kamata a ce an nemi mutanen gidan Jaji, dan duk wanda ya kwana tashi cikin jihar Zamfara ya sani, ya ji, kuma ya ga irin ƙoƙari da gudunmuwar da Honorable ta Aminu.
To amma abin da suke faɗa cewa ku koyi kwance, misali babban kwamiti ya ɗauko kuɗin zaɓe ya baku, bayan kuɗaɗen nan na zaɓe wanda aka kashe.
cewa ɗimbin mutanen da ta
Abinda wasu suka jayayya, jagoran su Abdul Aziz Yari da gwamnati suna haɗa kuɗin su, ya za su ɗauki kuɗin su su kai ma gidan siyasa wani ya zaɓe don ɗaya na stakeholder? Ina da akwai masu ra'ayi cewa da ya ɗauki nashi kuɗi ya bai ga ƙoƙon kwamitin campaign, da za a ɗauko su a ba magoya bayan bai yi ba.
Ai, Honorable Dr. Aminu shi. Abu
Abin da suke zargi kenan.
Kowa na takun nashi takun siyasa. Ai duk waɗanda da an kalli sa, babu cikin su wanda mun ka ji an hito ga hili an ce yau His Excellency Sanata Abdulaziz Yari Abubakar ya ɗauko kuɗi miliyan kaza ko ya ba an kashe kuɗi, wani ba da su, gwamnati ta ba da su.
Amma dai ka an kashe kuɗi, dole wani ba
Shi gwamna da an da lalura ta ya ce shi ya ba da wannan kuɗi, sannan mu shi
Thunder Blows Online TV.
Thunder